Kullun shirka yake, kullum ba daidai yake yi ba. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ce bal yuridu al-insanu liyafjura amama. Kullum burin sa yayi laifi dan ya bata gaban sa, dan ya bata alkiyamarsa. Maimakon kullun ya ringa gyarawa, saboda wannan ranar alkiyama tana nan mai zuwa. Amma za ga mutane laifin su suke yadda suka ga dama. Bal ma yanzu mun zo zamanin da mutum ya san laifi yake amma kare laifin yake. Shi yasa za ga kowa sai wanda Allah ya tseratar, kowa za ga ba abin da ya sa a gaban da laifi. Shugabannin da suke jagoranta ku laifi ne ayyukansu, ba da abin da za su yi in ba laifi ba. Su saci dukiya, su ci mutuncin wanda suka ga dama, su wulaƙanta wanda suka ga dama. Yanzu idan ba dan ɗan adam yana so ya rasa lahirarsa, ta yaya zubar da jinin mutane zai zama hanyar cin abincin wasu? A ce kawai mutum sai ya koma daji, duk wanda zai wuce ta hanya ya tare shi, ya shigar da shi jeji, ya ringa gana masa azaba akan cewa a ba da kuɗi a sake shi, wani an ba da kuɗin a sake shi, wani an ba da kuɗin su riƙe kuɗin kuma su cinye shi. To dan Allah, idan ba ɗan adam na san ɓata lahirarsa ba, ya zai yi da wannan? Kaga ɗan adam, ina kallon wani clip, wata mata take faɗar cewa a gaban ƴaƴanta wa'annan ƴan ta'addan suka je suka sa suka kama su a gaban ƴaƴanta, suka cire mata kaya, suka cire mata bureziya, suka yi mata fyaɗe. Ƴarta tana kallo ana jima'i da mahaifiyarta ta hanyar fyaɗe. Wata kuma ta faɗar ce mutane sun ji zuwan ƴan ta'adda sun gudu, sai waɗansu gardawa guda biyu suka zo suka sata a gaba, duka sai da suka yi mata fyaɗe. Tsakani da Allah, in dai ba ɗan adam yana so ya ɓata gabansa ba, yana so ya ɓata lahirarsa ba, ya mutum zai yadda ya zama wannan? Wannan yasa sai waɗansu su ce a je a yi sulhu da su, wasu kuma su ce a'a, a yaƙe su. Idan ana magana ɗan ta'adda wanda Allah ya magana a cikin Suratul Ma'ida, shine mutumin da zai tara mutane, ya ƙwace musu kuɗi, ya kashe su. Duk wanda zai amfani da makami ya tara mutane, ya tsare su, ya ƙwace musu dukiya, ya yi musu fyaɗe, wannan ɗan ta'adda ne. Hukuncin sai na cikin Suratul Ma'ida: inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ard. Dhalika lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati adhabun alim. Sai Allah ya ce illal ladina tabu min qabli an taqdiru alayhim. Wanda kaɗai za a yi wa afuwa su ne waɗanda suka tuba tun kafin a cafke su. Amma mutane suna jeji suna wannan ta'addancin. Yanzu kai da kake cewa kuma gwamnatin nan, ni na tabbatar duk wani ɗan Najeriya ya gamsu cewa 'yan ta'addan nan ba su ƙarfin gwamnati ba, ba a ga damar yi ba ne. Amma in dai za a yi, wallahi ba 'yan da 'yan ta'addan nan za su. Ina tabbatar ma ko 'yan vigilante ko 'yan sa kai, in aka ba su training mai kyau, aka ba su kayan yaƙi mai kyau, aka kula su da abu mai kyau, ba sai an sa sojoji ko 'yan sanda ko DSS ko waye ba. Wannan 'yan ta'addan kaɗai, wannan 'yan banga da 'yan sa kai za su iya maganin su. Amma tunda ba a yi yi ba, ba za a yi ba. Mu abin da muke cewa, tunda za a iya yi, a yi, shi muke so, tunda shi ne abin da Allah ya ce, kuma shi ne abin da dokokin ƙasanmu suka ce. Da a ce ba za a iya ba ne, mun gamsu ba za a iya ba ne, sai a yi sulhu. Amma mun san za a iya. To wanda ya ƙi yarda ya ɗauki matakin da ya dace, to shi ma so yake ɓata lahirarsa, wallahi Allah ba zai bar shi ba. Domin constitution a section 1 ya yi magana cewa constitution shine superior akan duk wata doka. Ya yi magana akan cewa duk wanda zai jagoranci Najeriya dole ya jagorance ta ne tare da dokokin constitution, dokokin Najeriya. Ya tabbatar da cewa ba wanda yake above the law. Shi sa muke da wannan, muke da principle of rule of law. Ma'anarsa shine nobody is above the law, ba wanda ya fi ƙarfin doka. Constitution, na sha faɗa, a chapter 4 ya ba kowa right to life. Same constitution kuma a section 45 ya ce duk wanda ya taɓa public safety, public health, Public morality, right of others, shi ma za a yi breaching constitutional right ɗinsa. Me yasa ba za a yi ba? Saboda kawai talakawa ake kashewa. Kuma an zo an yi sulhun nan an gama, sai kuma mutane su dinga fitowa su ce wannan sulhun da aka yi fa kuɗi suka bayar. Ba gani a media ba? An ce an karɓi mutane 40 da kaza, an karɓi mutane kaza. Dangin sun fito sun ce sun ba da 2 miliyan. An karɓo su daga baya, su ma sun ba da kuɗi. To ina sulhu? Kuma wani sulhu za a yi ba tare da cewa shi ɗan ta'adda ya ba da makaminsa ba? Kuma wani sulhu za a yi, an yi sulhu da kai yau kuma gobe ka ƙara kashe wasu? To nau'in sulhu ne wannan? Ai sulhu aka yi shi kenan. Kuma nan gurin ma ba ma guri ba ne na sulhu, guri ne na gwamnati ta nuna kwanjinta, ta nuna ƙarfinta, ta nuna duk wani ɗan iska in ya ce zai ɗaga kara to za a kwantar da shi. Shi ne gwamnati. A gwamnati ba wasa bace. To kuma irin wannan bayanan da mutane suke yi, abin mamaki, sai daga wani yaro wai yana kira ga waɗansu jami'an gwamnati cewa waɗannan wanda suke cewa kada a yi sulhu da waɗanda in za su yi magana suke taɓa muhibbar wasu akan wannan sulhun, wai a kama su. Muna gane? To ai dama duk lokacin da ka zo kake wannan bayani, ai ka shirya. In nace ka shirya, komai zai biyo baya, wala ya khafu uqbaha. Komai zai biyo baya, ba a jin tsoro. An san duk mara gaskiya ba zai so wannan jawabin ba, kuma zai iya ɗaukan mataki. Amma me yasa muke faɗa? Ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Dan Allah ya san cewa mun isar, su kuma la'alla a samu wanda za su ji tsoron Allah a cikin su. Yanzu wannan mutanen da suke jeji su suka fi ƙarfin sojojin Najeriya, suka fi ƙarfin DSS, suka fi ƙarfin police, suka fi ƙarfin sojan sama, sojan ruwa da sojan ko'ina. Dan Allah wannan gaskiya ne? Kuma a ce ba za a yi magana ba? Abin da muke so shine gwamnatinmu ta yi abin da ya kamata. Yanzu Allah daidai ne kaga mutum a yi wa mace fyaɗe a gaban 'ya'yanta ana kallo? Gardawa zai samu mata aure su zina da ita, a zina mata a masallaci. Ku kama mutane kamar 60, ku ce sai an ba da kuɗin fansa, a tara muku miliyan 50, ku sa mutane 34 ko da biyar ko da takwas a gaba, duka ku yi musu yankan rago. Wani tsabagen rashin mutunci, wai sai a baka a ce yanka ɗan uwanka. Tsakani da Allah, wannan so suke su mai mana ƙasa ba doka ne? Muna da shugaban ƙasa, muna da gwamnoni, muna da duk wani security da ake buƙata, muna da shi. Security mu ƙwararru ne a ko'ina. Me yasa mutanen nan ba za a yi maganin su ba? Me yasa? Mu wallahi mutane ba san Allah ba. Ran da Allah zai ɗaukar wa bayansa fansa, wallahi duk wanda yake da iko a cikin wannan abin zai sha mamaki. So muke shugabanni ku ji tsoron Allah, ku yi abin da ya kamata tun kafin ku gamu da Allah. Mun yadda mu raunana ne, ba mu da ƙarfi, ba mu da kowa, ba mu da kowa. Amma dai na san in kun fi ƙarfin talakawa, to ba ku fi ƙarfin Allah ba, ba ku fi ƙarfin Allah ba. Kuma ku ka fito ka ce a zaɓe ku, ba zaɓo ku aka ce muna son ku ku zo ba. Ku ka fito kuka ce mu zaɓe ku, ku bi dare ku bi rana kuna lallamin mutane har dan a zaɓe ku, kace shugaban ƙasa Muslim, mataimaki ma Muslim, Muslim, Muslim. Yanzu addinin Musulunci ya yarda da wannan? Addinin Musulunci bai yarda da wannan ba. Amma a samu waɗansu suna kira wai a kama mutane. To in an kama sai me? Ƙarshen dai abin da mutum zai ma shine ya kashe ka. To ba wanda isa ko ya kashe ka sai ran da kwanan ka ya ƙare. Kuma tunanin da kai, ai an haife ku tare da wasu. Misali waɗansu, ni tun muna primary waɗansu abokai na suka mutu. Da muka zo sakandare waɗansu sun mutu. Tsakanin da muka yi diploma wasu sun mutu, da muka yi digiri wasu sun mutu, da muka je law school wasu sun mutu, da muka zo masters wasu sun mutu, da muka yi kaza wasu sun mutu. Ashe kai kai mutuwa ba. Kuma meye asara dan na zo na faɗi gaskiya an kashe ni? Mai Allah ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadlihi wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim Alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. Yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Da wani gurin ya ce walladina qutilu fi sabilillahi falan yudilla a'malahum sayahdihim wa yuslihu balahum, sai ya ce wa yudkhiluhum aljannata arrafaha lahum. Yanzu me asarar Malam Ja'far? Me asarar Malam Albani? Ba wani asara. Waye bai so irin wannan mutuwar? Kuma manzo Allah tun yana nan ake ga mai za a kama shi. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Ka'idar shine ko dai a kama ka a daure, ko a kashe, ko a kore ka daga gari. Shi sa Ibnu Taymiyya ya ce in sun daure mu to za mu shiga cikin mu gana da Ubangiji. Idan sun kashe mu za mu shahada mu tafi aljanna. In sun kore mu kuma za mu je can mu yaɗa saƙon Allah. Amma abu mamaki zai ga mutumin da yake cewa shi malami ne kuma Ahlus sunna, wai na kira a kama Ahlus sunna dan ya zo ya faɗi gaskiya. Dan ya zo ya faɗi gaskiya. Wallahi tallahi billahi, dokar Allah da dokar Najeriya abin da ta yadda da shi shine waɗannan mutanen a yaƙe su a fi ƙarfin su. Ba inda dokar Allah ko dokar ƙasa ta ce a je a yi sulhu da su, inda su kuma a kawo. Ka zo magana aure ka dinga cewa sulhu khair. Don ka zo wajen aure ka ce wa sulhu khair. Yanzu idan ka samu wani an daba ka san ka fi ƙarfin sa ya sassare baban ka ya ƙwace mai waya, sai ka ce wa sulhu khair. A to ba haka ba ne? Wani ya kama ɗan ka ya cire mai harshe ya gudu da shi Enugu, ya koya mai wannan yaran Enugu, Inyamurai. Ba na kama yaran mutane a tafi da su can ba. To ran da ka gan shi sai ka ce ba rigima, kuma ba sai na karɓi ɗan ba, wasulhu khair. Allah ne zai yi? To me yasa ba zai yi ba? Saboda dan gurin ba sulhu ake buƙata ba, a ɗauki mataki dan kar su ƙara. Na rantse da Allah da a ce abin da ake wa mutane masu cewa ai sulhun nan an yi musu ɗaya daga ciki ko an yi wa ɗan uwansu, Allah ba za su ce ai sulhu ba. Ba za su ce ai sulhu ba. A kashe mana sarakuna, a kashe mana malamai, a kashe mana ƴan kasuwa, a kashe mana kowa, a yi matan mu fyaɗe. Wai duka wannan wai wani sai zo ya ce ma wai wasulhu khair. Haba, wannan wani irin rashin imani ne, wani irin rashin tausayi ne. Kuma shin gwamnati ba ta da ƙarfin da za ta yi maganin mutanen nan ne? Dan Allah ku faɗi gaskiya, ba ta da ƙarfin da za ta yi? To me yasa ba za a yi ba? Ya Allah, duk wanda yake da damar da zai hana wannan al'amarin a matsayinsa na shugaba yana sane ya ƙi, ya Allah muna roƙonka, muna roƙonka ya Allah da sunayenka tsarkaka da sifofinka mafiya kamala, ya Ubangiji ka haɗa shi da bala'in da ya fi bala'in da talakawa suke gani. Ya Allah ka ɗauko wannan bala'in ka ɗora masa. Duk wanda yake da ikon da zai iya hanawa ya ƙi hanawa, yana kallo ake cin zarafin mutane, ya ƙi aiki da dokar ƙasa, ya ƙi aiki da dokar Allah, ya Ubangiji ka haɗa shi da bala'in da ba zai iya ɗauka ba. Haka Allah ya faɗa, bal yuridu al-insanu liyafjura amama, sai ce yas'alu ayyana yawmul qiyamah. Ka karanta wurin? Bismillah.
يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya gaya mana ɗan adam abin da yake wato na ƙoƙarin ɓata gabansa ta hanyar ya ci gaba da yin munanan laifuka kuma baya son tuba, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yas'alu ayyana yawmul qiyama. Ɗan adam yana tambayar yaushe ne ranar tashin alkiyama. Malamai suka ce kafirai suna yin wannan tambayar ne don su ƙaryata, su nuna cewa babu ma tashin alkiyama ɗin. Shi yasa za ga a cikin tambayar ba su ce mata yawmul qiyama ba. A wancan hadisin na Bukhari da wani bawan Allah yana so ya tambayi manzon Allah as-sa'a, sai ce mata sa'a, yaushe ne ranar tashin alkiyama. Amma nan zuwa kai ce maimakon sai mata yawmul qiyama, yaushe ne ranar tashin alkiyama, sai suka ce ayyana yawmul qiyama. Mana wannan yana nuni ne akan, malamai suka ce wannan yana nuni ne akan tsananin ƙaryatawa da suke ba so suke a gaya musu gaskiya ba.
Kamar yadda Allah ya ce wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Qul lakum mi'adu yawmin la tasta'khiruna anhu sa'atan wa la tastaqdimun. To ƙaryata suke so su. Shi ya suka ce yas'alu ayyana, shi yasa dan adam yake tambaya yaushe ne ranar tashin alkiyama. Sai Allah ya ce fa idza bariqal basar, idan ido ya rude saboda abin da ya gani a lokacin da rai zai fita. An karanta bariqal basaru, an karanta baraqal basar. Malamai suka ce duka ma'anar su guda ɗaya. Ma'ana lokacin da dan adam in ya ga abin da zai gani lokacin da zai mutu ko a lokacin alkiyama, idansa zai rude, zai shiga ɗimuwa da tashin hankali. Shine Allah ce fa idza bariqal basar. Kun ga idan ido ya rude, wa khasafa al-qamaru, sannan wata yayi duhu, hasken sa ya tafi, dhahaba dawuhu wa adlam, hasken wata gaba ɗayan sa ya tafi ya duhu, wa jumi'a ash-shamsu wal qamar, sannan aka haɗe rana da wata. Aka haɗe su kamar yaya? Wasu malaman suka ce aka haɗa su a cikin khusufi. Aka haɗa su a cikin me? Khusufi. Shi khusufi, idan aka haɗa su a cikin kusufi, muna gane ha? A daidai lokacin rana ba ta da haske, wata bai da haske, ranar alkiyama kenan. Shine jumi'a bainahuma wa ulqiya fi nari, sai a wurga su gudan wato cikin wutar jahannama, liyakuna azaban alal kuffar, dan zama azaba ga kafiri. Wasu malamai suka ce a'a, wa jumi'a shamsu wal qamaru, abin da ake nufi shine ai rana da wata ba sa hada hanya. Muna gane la shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar wal laylu sabiqun nahar. To tunda kullum fi falakin yasbahu, kowanne yana da hanyarsa da yake bi. To a ranar alkiyama za a haɗe su, su biyo hanya ɗaya wurin fitowa da kuma kuɗin faruwa. Wanda da kaga wannan zai fito da rana ya faɗi dab da lokacin da wata zai fito, sai wata ya fito ya faɗi dab da lokacin da rana za ta fito. To amma wannan ranar za a haɗe su a waje ɗaya, za su taho gaba ɗaya. Isa su kuwirat, duka za su yi duhu ne. Wasu kuma suka ce a'a, eh, duka za su yi duhu, amma abin da ake nufi za a haɗe su ne a hanya ɗaya, su biyo hanya ɗaya. Wannan alama ce cewa ranar tashin alkiyama ta zo. Muna gane ha? Ranar tashin alkiyama ta zo. Ina take? Ina za mu je mu gudu? Lala, muna gane ha? Dan adam zai ce a wannan rana, ya ce ainal mafar, ma'ana ainal mahrabu min al'adabi, ina ne hanyar da zan bi in guje wa azabar Allah Tabaraka wa ta'ala? Sai Allah ce kalla, faufau, la wazar, babu mafaka, ba inda zaka je ka samu mafaka, tunda azaba ce ta same ka shikenan. La hirza wala malja wala jabal. Ana kiran wazar da dutse, saboda idan mutane yaƙi ya zo musu suna zuwa bayan dutse su ɓuya, kaga sun samu mafaka. Yasa ka ce la wazar, babu irin wannan dutsen a ranar alkiyama da zaka kewaya ka je ka ɓuya, ba inda zaka je. Musibar alkiyama ta kai alkiyama, ta kai musiba. Ka kalle da ke ƙaunar mahaifinka, ka kalle da ke ƙaunar mahaifiyarka, ka kalle da ke ƙaunar ƴaƴanka da matanka, ka kalle da ke ƙaunar ƴan uwanka, wanda yanzu abin da ka mallaka ba fata ake ba da za a ce yanzu bandits kama wani ɗan uwanka, a ce za a bayar da miliyan 30, kai ko miliyan 20 gare ka, za ka ba da 20 ɗin kuma ka je ka nemo bashi dan ɗan uwanka ya fito, ko dan mahaifinka ya fito, ko mahaifiyarka. Gidan da kake ciki in aka kama iyayenka, za ka iya sai da shi ka ba da kuɗin dan a baka su, sai ku dawo ku ci gaba da haya. Amma saboda bala'in ranar alkiyama, wa'annan iyayen za ka yadda a sa su a wuta dan kai ka tsira. Yawaddu almujrimu law yaftadi min adabi yawmi idhin bi bani wa sahibatihi wa akhi wa fasilatihi allati tu'wi wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Allah ce kalla innaha laba. Zaka so ka ba da dan uwanka. Shi yasa wani gurin ya ce a dan adam guduwa yake daga kowa. Muna gane ha? Zaka iya ɗaukan su ka bayar a matsayin fansa. Shi yasa wani gurin ya ce yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni. Ka guje wa dan uwanka, ka kuce matarka da ƴaƴanka, ka kuce mahaifinka da mahaifiyarka, saboda sha'anin kowa ya ishe shi a wannan rana.
Ana ba wa wuta fa ana tambayar ta halim talati, tana cewa hal min mazid. Ke wuta kin koshi? Ce Allah ya karo wasu. To wannan ranar muke gujewa shugabanni, muke gujewa malamai, muke gujewa duk wanda ya kamata mu guje masa, shine mu gudu tare mu tsira tare. Mu gudu tare mu tsira tare. To shine Allah ya ce kalla la wazar. Ma'ana babu mafaka. Tunda ana kiran dutse da wazar, to malamai suka ce sai Allah ya ce la jabala yawma idhin yamna'uhum, babu dutsen da za su ga bayan su zagaya bayan su su tsira daga azabar ranar alkiyama. Shine kalla la wazar. Ma'ana babu abin da zai hana ka shiga wutar jahannama. To me ya kamata dan adam yayi? Shine imani da aiki na gari. Babu abin da zai baka mafita sai imani da aiki na gari. Duk wani kulle kulle da munafince munafince zai ba. Shi sa kullum muke faɗa, muke cewa maganar da muke cewa ba sulhu za a yi da yan ta'adda ba, ya kasu za a yi. Ba wai ko kana zargin ana ba wani kuɗi ba ne, ina ruwan ka ba wani kuɗi in ma an bashi. Ba wannan ba ne. Mu a ɗabi duk kuɗin Najeriya ma a ba wasu, amma dan Allah dai wannan abin a daina. Saboda wannan abin cin zarafi ne, ba wai kisan ne damuwa ba. Mala a ringa zina da matan mutane. Karti biyu, uku, huɗu, biyar zo su kwanta da mace, kuma saboda tsabagen wulakanci a gaban ƴaƴanta. A cire mata brazier a gaban ƴaƴanta, wani ƙato zai kwanta da ita a gaban ƴaƴanta. Tsakani da Allah, wannan duk wanda zai iya ɗaukar wannan, dan Allah akwai alamar humanity, akwai ɗan adantaka a cikin rayuwarsa. Wallahi da wannan kaskancin wanda duk mu mutu Allah. Wacce aka yi wa uwar wani ce, yayar wani ce, ƴar wani ce, ka sawwara a ranka a ce mahaifiyarka ce, ko yayarka ce, ko ƙanwarka ce, ko ƴarka ce, ko wata mace ce da ke da alaƙar jini da kai aka yi mata wannan, ka sawwara a cikin ranka dan Allah ya zaka ji. Ka sawwara ya zaka ji. Kuma kuna tunanin Allah Tabaraka wa ta'ala ya bar wannan abin a ringa yaudarar mutane? Wallahi da na ga ana cewa an yi sulhu an karɓo wasu mutane, har na fara tunanin cewa to waɗannan in dai sun dawwama haka, to a iya sulhun nan a ɗan iya karkata zuwa gare shi. Kawai sai na ga mutane sun fito, wannan ya ce shi ya rubuta sunayen mutane 10, kuma su ne suka kai kuɗin su miliyan 2 2. Ku kun zo kun ce sulhu, su kuma dangin mata sun ce sun ba, dangin yara sun ce sun ba da miliyan 2 2. Tsakani da Allah, mu ji tsoron Allah. Za mu mutu fa, za mu mutu. Yau ɗin nan za mu iya mutuwa. Yau ɗin nan fa za mu iya mutuwa. Kuma wallahi da da gaske ne waɗannan sun fi ƙarfin sojojin Najeriya da duk security da muke da su, sai mu ci a sulhu. Amma an fi ƙarfin su. Nesa ba kusa ba, an fi ƙarfin su. Ko talaka in za a ba su equipment, in za a ba su abu kayan aiki cikakku, sun fi ƙarfin mutanen. Don wallahi da sun fi ƙarfin mu a rashin imaninsu da rashin tausayinsu, da yanzu sun zo sun ƙarar da mu. Kuma Sayyidina Umar mutum ɗaya fi mutane bakwai suka kashe. Sayyidina Umar duka ya kashe su. Aka ce da Sayyidina Umar, abin da Allah ya ce shine wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafs, ba anna an-nafsa bil anfusi ba. Umar ya ce law tamala ahlu Sana'a ala qatl hadha ar-rajul laqataltuhum jami'an. Yace da mutanen garin Sana'a za su haɗa akan kashe wannan bawan Allah, ya ce wallahi duka sai na kashe su. Shine malaman fiqh suke cewa yuqtalul jama'atu bil wahidi, ana kashe jama'a dan sun kashe mutum ɗaya. Masallacin nan da za mu haɗa baki mu kashe mutum ɗaya, duka sai an kashe mu. To nan fa mutum ɗaya ne ya tara mutane 50 ko wani abu makamancin haka, ya karɓi kuɗin su miliyan 50, ya ringa yanka su, yana ba ƴan uwansu suna yanka su, in baka yanka ba a yanka ka. To wannan shi kaɗai ya kashe rayuka, kuma sai a ce wai a je a sulhu da shi. Kaga nan gaba duk wanda yake ganin ya rasa sana'a, to da ƙarshe sai ya fara ta'addanci, sai a kira shi a sulhu da shi, a bashi kuɗi, a ce wanda ya kashe kuma ya kashe banza. Dan Allah common sense ma zai yadda da wannan? Hankali na ɗan adam zai yadda da wannan? Kuma sai a samu wasu malamai su je wai akwai wasu malamai za su sa a muku bore. Ai daga ran da kuka cire subsidy, tun daga ranar talaka suke jin haushin. Tun daga ran da kuka cire subsidy, daga ranar suke jin haushin.
Mun za ku gyara, ku gyara. Mu gaskiya muke gaya muku, ba za mu yaudare ku ba. Muna gaya muku gaskiyar da in kuka gyara kuka je gaban Allah za ku fita lami lafiya. Ba muna gaya muku maganar da in kun je gaban Allah kuma Allah zai kama ku da zunubi ba. Ba ma san haka, so muke ku shiga aljanna. Amma ku yi abin da ya kamata. Da Allah ku yi abin da ya kamata. In kun yi abin da ya kamata, ku shekara 1000 ma kuna mulki, mu ba abin da ya shafe mu. Mu ba wa buƙatar mulki. Wannan mumbarin mu sa Qur'ani maganar Allah, mu karanta shi, mu fassara, jama'a su ji saƙon Allah, wallahi ya fi mana komai a duniya. Ya fi mana komai. Amma dai dole a gyara. In ko ba a gyara ba, za mu yi magana. Kuma ba wanda zai zo ya ce mana wai hasada muke. Ita kanta gwamnatin da mu aka dora ta. Ba dan ba da ba sai ce ka tambayi minista wane, ka tambayi minista wane, ka tambayi wane wane, lokacin da suke so su samu sun zo har gidajenmu ko ba su zo ba? Mun goya musu baya ko mu goya musu baya ba? Yanzu kawai dan mun zo muna magana akan gaskiya, aksarin wanda suke zakewa fa su fa ya kakku suka yi ma. Amma mu da muka kawo ku muna gaya mu gaskiya ko ba za ku yadda ba. Wallahi ba mu buƙatar ko sisi, amma a tsayar da insecurity a Zamfara da Katsina da Sokoto da Jos da ko ina ne, mutane su ringa yawo lami lafiya kalau, abin mutane su noma su samu abinci, shikenan abin da muke buƙata. Kuɗi kuma a riƙe, ba ma buƙata. Kuma Allah ya raba mana daidai namu, ya ba mu akan ka'idar nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Shine ma'anar kalla la wazar. Ila rabbika yawma idhinil mustaqar, zuwa ga Ubangijinka matabbata take. Ma'ana ba wanda zai kuɓuta a ranar alkiyama, kowa zai tafi zuwa gurin wa? Zuwa gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Mala ya ce ma'anar ila rabbika yawma idhinil mustaqar, ma'anar ta shine istaqarra ahlul jannati fil janna wa ahlun nari fil nar. Yan aljanna sun tabbata a aljanna a wannan rana, Allah ya sa muna ciki. Yan wuta sun tabbata a wuta. Da ka fa'ila Allah wahdahu al muntaha wal masir. Tukewa da makoma duka tana gurin Allah. Idan mun kalli wannan aya, Imam al-Qurtubi yayi magana akan kalla la wadara ila rabbika yawma idhinil mustaqar. Ka karanta ne bawon insan? To karanta mana ita kadai.
ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce za a ba wa dan adam labari a ranar alkiyama na daga abin da ya gabatar da abin da ya jinkirtar. Na daga abin da dan adam ya gabatar, to Allah madaukin sarki zai ba wa dan adam labari a wannan rana cewa kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Malam ya ce za a bashi labari, yukhbaru bi jami'i amalihi qadimiha wa hadithiha. Za a bashi dukkan labaran ayyukansa na da da na yanzu, awwaliha wa akhiriha, na farko da na ƙarshe, sagiriha wa kabiriha, wato babba da ƙarami. Kamar yadda Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira wa la yuzlimu rabbuka ahada. Sun samu abin da suka aikata a halarce, Ubangiji ka ba zai zalunci kowa ba. To idan mun kalli Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa na Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, Imam al-Qurtubi yayi magana akan me ake nufi da bima qaddama wa akhar. To sai zan ce cewa za a bashi labarin abin da yayi na da'a da abin da yayi na zunubi. Sannan ma za a ba dan adam labarin abin da ya aikata, mana ya bari kuma aka ci gaba da moruwarsa, kamar makaranta, kamar ilimi, kamar duk wani abu na alkhairi, tarbiyya ga yaranka, to duk za a ba dan adam wannan labari. Akan wannan ma'anar Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa sai ya kawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cikin Sunan Ibn Majah. Albani ya hassana hadisin a cikin littafin Irwa'ul Ghalil, cewa iya daga cikin abin da za a sadar da mumini da shi a ranar alkiyama na aikinsa da kyawawan aiki bayan mutuwarsa shine ilimin da ya yada, ya koyi ilimi ya yada. Wannan yada da kai, duk wanda ya aiki da shi za a baka lada. Ko ka bar ɗa na gari da yake ayyukan alkhairi, ko kuma kana da littattafai ko Qur'ani ka bar shi aka ci gaba da mora, ko ka gina masallaci, ko ka gina gidan baki, ko ka samar da korama ko rijiyar da mutane za su ringa shan ruwa, ko ka bayar da wata sadaka a lokacin da kake raye kake lafiya, wannan ladansa zai ringa bibiyar. Muna gane ha? Shine yunabba'u al-insanu yawma idin bima qaddama wa akhar. Idan muka lona hadisin kuma ya ce abubuwa guda bakwai ladan su yana gudana ga bawa bayan ya mutu alhali yana kabari: sanar da ilimi, samar da ruwan sha ta hanyar korama ko ta hanyar rijiya, ko ka dasa wata bishiya ko dabino, ko ka gina masallaci, ko ka gadar da alqur'ani ko littafi, ko ka bar ɗa na ƙwarai da zai ringa nema ma gafara. In dai za ka yi wannan, to Allah Tabaraka wa ta'ala shi kuma zai ci gaba da baka lada. Me ake nufi? Mu ci gaba da yin abubuwa irin wannan. Muna gane ha? Idan mun kalli hadisin da ke cikin Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake cewa man sanna fil islam sunnatan hasana, wanda ya samar da wata hanya a musulunci, kyakkyawar hanya, falahu ajruha, Allah zai bashi ladanta, wa ajru man amila biha ba'da, da kuma wato da kuma ladan wanda ya aiki da wannan hanya bayan sa. Misali, ka kafa ƙungiyar taimakon marayu, za a baka ladan kafawar, kuma duk wanda ya zo ya taimaka in an bashi lada, kai ma sai an baka, ba tare da an toye shi wancan ladansa ba. Haka kuma in ka kawo mummunan abu cikin al'umma, ka koyar da shaye-shaye, ka koyar da daba, ka koyar da rashin mutunci, to kai ma to za a baka zanubin kawowar da kuma zanubin duk wanda ya aiki ba tare da an tauye zanubin wancan ba. To da haka ɗan adam in zai gabatar da abu, to ya gabatar da abin da zai zanto cewa ya taimake shi a rayuwarsa. Shine yunabba'ul insanu yawma idin bima qaddama wa akhar. Za a ba wa ɗan adam, yukhbaru al-insanu yawma al-qiyamati ma amila qabla mauti, za a ba wa ɗan adam labarin abin da ya aikata kafin mutuwarsa, wa bima sanna, da kuma abin da ya haifar a cikin al'umma, da kuma duk wanda ya aiki a bayansa. Mana abin da kai Allah zai baka lada, abin da ka bari ake mora wanda yake na samun lada ne, sadaka ce jariya, to shi ma wannan zaka ringa samun lada. Shi yasa a wancan hadisi kaga cewa ai in dan adam ya rasu, ai ya daina samun lada, ko dai sadaka jariya ko ilimi ko ibadda na gari. To nan wannan aya tana nufin abin da ka gabatar za a baka ladansa, haka abin da ka jinkirtar ma za a baka ladansa. Me wannan ma da ke nufi? Ma'ana abin da ka gabatar ka tafi da shi lahira, da abin da ka jinkirta kuma yana nan ana mura bayan ka mutu. Haka wasu malamai suka fassara. Wasu kuma suka fassara abin da ka gabatar na alkhairi da kuma da ka jinkirtar na sharri. Abin da ka aikata na alkhairi ko na sharri duka za a yi ma sakamako a ciki. To kuma dai wanne menene abin da yake kira mu shine mu ayyukan alkhairi, sai Allah madaukin sarki ya kasance tare da mu. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wasu.